Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun yi wa wani jami'in tsaro mummunan hukunci bayan cin zarafinsa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An harbe wani ɗan banga yayin da gumurzu da 'yan bindiga a gari ya birkice a yayin da gari ya birkice da zanga-zanga. 'Yan bindiga masu garkuwa da mutane sun kashe wani jagoran 'yan banga da ya cire tsoro ya tunkare su domin ceto wasu mata. An rawaito cewa lamarin ya faru ne a garin Igbaja a ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar Kwara da ke arewacin Najeriya. Matasan garin na Igbaja sun birkice da zanga-zanga kan kashe jagoran 'yan banga da miyagun suka yi yayin wata arangama. 'Yan bindigan masu garkuwa da mutane sun kashe wannan jigon ne na 'yan banga mai suna Lukman Balogun a jihar ta Kwara. Rahotanni sun nuna cewa an kashe jagoran 'yan bangan ne bayan da ya fafata da 'yan bindigan a wani faɗa da suka yi da 'yan bindigan. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa rundunar 'yan sandan a jihar Kwara ta tabbatar da faruwar lamarin. Masu garkuwa da mutanen sun kashe wannan jagoran 'yan bangan ne mai suna Lukman Balogun da ya yi faɗa da su. Marigayin ya jagoranci 'yan banga ne suka yi musayar wuta da masu garkuwa da mutane bayan sun sace wasu mata guda uku da suka yi. Bayan kashe Lukman Balogun, matasan garin Igbaja sun ɓarke da zanga-zanga domin nuna ɓacin rai akan kashe shi. Sarkin garin Oba Ahmad Obabalola Arepo na uku ya yi kira ga matasan kan su kwantar da hankalinsu akan cewa za a tabbatar da kama waɗannan 'yan bindiga. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku, kana ku yi addu'a dangane da al'amuran da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.